Mu da ma an san mu ba ma neman fitina. Amma wannan karan da karori masu zuwa, in Allah ya yarda, mun gaya mutanen mu su shirya. Mu ba tumaki ba ne. Ba kuma wani ɗan siyasa a yanzu dai, ba irin iyayenmu irin su Tanko Yakasai, wannan iyayen da sauran manya-manya waɗanda suka ragu. Duk yawancinsu wannan duka an yi harkoki da su, kuma Allah ya ba mu yawan rai da lafiya, dukkaninsu da wuya ka samu wanda bai aiki a ƙarƙashi ba, duk na san su. Kawai cin hatsi ne mutum ya ci, wani kwakwalwarsa ya karama ce, duk wataƙila katon kai ne da shi, amma yar kwakwalwar in ka shiga ka duba yar karama ce. Wanda sun wahalar da kansu a banza, tunanin za su zubar da mutuncin Kwankwaso, za su bata Kwankwasiya, bata su suka bata. Kana jin fa su ne fa a gidansu ba headquarters ba suke ta neman Kwankwaso. A haka ina nan a gida ina zaune, sai dai in karanta kamar da kuke karanta, suna nema na. Ai sai mu gode wa Allah.
Ranar zaɓe me za a yi? Ranar zaɓe me za a yi na Kano? Ya riga ya karar.
Me za a yi? Ina nan gidan.
Akwai sako da za a kai?
Abin da muke so dai, mutane su fita su je su yi zaɓe. Mu da ma an san mu ba ma neman fitina. Amma wannan karan da karori masu zuwa, in Allah ya yarda, mun gaya mutanen mu su shirya. Mu ba tumaki ba ne. Ba kuma wani ɗan siyasa a yanzu dai, ba irin iyayenmu irin su Tanko Yakasai, wannan iyayen da sauran manya-manya waɗanda suka ragu. Duk yawancinsu wannan duka an yi harkoki da su, kuma Allah ya ba mu yawan rai da lafiya, dukkaninsu da wuya ka samu wanda bai aiki a ƙarƙashi ba, duk na san su. Kawai cin hatsi ne mutum ya ci, wani kwakwalwarsa ya karama ce, duk wataƙila katon kai ne da shi, amma yar kwakwalwar in ka shiga ka duba yar karama ce. Wanda sun wahalar da kansu a banza, tunanin za su zubar da mutuncin Kwankwaso, za su bata Kwankwasiya, bata su suka bata. Kana jin fa su ne fa a gidansu ba headquarters ba suke ta neman Kwankwaso. A haka ina nan a gida ina zaune, sai dai in karanta kamar da kuke karanta, suna nema na. Ai sai mu gode wa Allah. Kuma wannan irin wannan rigingimu da gwagwarmaya, ba abin da suke fa sai su wasa kwakwalwarka, su sa ka cikin tsari wanda yake za ka samu daraja irin wannan da muka samu. Saboda haka ranar zaɓe mutane su je su fita, kuma kowa ya tafi da shirin. Wa'annan mutane sun zo, dole mutum ya kare kansa. Ba za ka yi ka zauna nan, ka zauna nan gidan, zai ka ce ai wani sha sha sha, wani mai kaza da kaza ya zo, shikenan sai ya kawo min duka, sai ya yi mini kaza. Wannan ta wuce. Za mu tsara 'yan Kwankwasiya a wannan jiha a Najeriya a layin kar ku nemi faɗa, amma kowaye a cikin wa'annan tarkacen ba asali ba komai. Tarkace ne fa yawanci daga waɗansu ɗauko su muka yi fa, muka goggoge su, muka sa su a cikin gwamnati, muka sa su a gurin kaza, wasu muka ba su jari, wasu suka yi kaza, shi suka je suka fitsa da kafarsu. Wannan ne zai baka tsoro? Ko wannan ne zai baka shakka cewa zai zo ya kwata? Sun tafi da sun zaci wannan mai gidan, sabon mai gidan nasu zai kwata musu kujera. Haka yadda Allah yake aiki. Sai sun zaga, sun zaga, sun samu nan an ba da kuɗi a can, an yi waye. Supreme Court suka duba ya ce kulfa Kano ta yi zafi. Kowa ya shiga da hantattayinsa. Da yawa mutane sun yarda cewa da an ƙwace, wataƙila da an samu rigingimu. Amma shi kenan sun shika sun zauna lafiya. Kuma banda ma ɗan adam, banda ma haɗama, ko kun samu federal gama za ku tafi duka sun samu. Yar wannan ne jihar kujera guda ɗaya ne jihar. Shi ne wajen da sai ka ba wai ka ci ba, mutane sun ce ba sa son ku. 2015 19 haka aka yi, ba a son ku. Dama darajar mu ce muka ɗauko kusan ƙuri'a kuka zo kuka ɗiba kamar zubar ruwa. Amma daga ƙarshe kuka zo kuka wulakantar da mutanen jihar Kano, kuka ci mutuncin mutanen Kano. Duk wani abin da muka ajiye na gargajiya, na addini, na waye, duka gabaki ɗaya sun mallaka a kansu, da makarantunmu an zubar da su, masallatai an zubar. Kuma anan nake da son gaya mutane, ciyamominmu waɗanda suka yi ɗinnan kantomomi, mun gaya musu kan shiga land. Da yawa daga cikinsu akwai wanda ni kaina a zuciyata na rai ina ma da zai samu. Ana ka zo maganar land, ya ɗebi land, muka ce duk wanda aka kama shi da maganar land, mu yadda ya shiga wannan tsarin. Su ma wa'annan da suka zo mun gaya musu, kuma za mu sake gaya musu. Kar ku ɗauka ne ba ma son su Ganduje ba ma shi sa muke maganar land. Duk wanda ya ɗebi land na gwamnati ne.
Na makaranta, na asibitoci, na masallatai, yayin da muke aƙidan mu ne. Mu su da suka yi ai sayarwa suka yi, mu mun karɓa, wa zai ba mu kuɗi? Ai ba kuɗi za a ba mu ba. Yanzu mun je an rushe kaza, an kaɗawa da wannan gurin gwamnati, masallaci idi da mu nake gani, ba ina ganin sa ba ne yau, ba ina ganin sa shekara 100 mai zuwa ba. Kuma haka waɗanda suka ɗebi wannan gurin ai ba mahaukata ba ne. Kawai shi kenan sai mai da shi kasuwa, ina za a yi sallah? Mu ba malamai ba ne, mu ba limamai ba ne, amma kuma aikinmu ne mu kare mutuncinsu da darajarsu. Mu ba sarakuna ba ne, mu ba 'yan kasuwa ba ne, amma aikinmu ne mu kare mutuncinsu. Duk wanda i kar ka ɗauka kasha, aƙidan mu ce. Kuma daga nan har wanda ke da aƙidan mu, wanda ba a haifa ba ma sai mun raɗa masa.